إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yammacin jiya mun tike ne zuwa ƙarshen suratul Araf, yau kuma za mu tashi farkon suratul Anfal da izinin Ubangiji. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da cewa akwai wani littafi na Hausa wanda wata baiwar Allah ta rubuta, wanda aka sa masa suna Mutuwa Mafarin Tafiya. Mutuwa Mafarin Tafiya. Ya ce a cikin littafin akwai al'amura da dama da suka saɓawa nassoshi na shari'ar musulunci. Daga cikin abin da ya zo cikin littafin, an bayyana cewa an halicci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga haske, sannan kuma su khulafa'ur rashidun an halicce su daga hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan kuskure ne, duka maganganun guda biyu kuskure ne. Cewa an halicci manzan Allah daga haske, wannan ba gaskiya ba ne ba, hadisi ne wanda baya da tushe, baya da asali. Sannan kuma cewa wai khulafa'ur rashidun an halicce su daga hasken manzan Allah, wannan shi ma kuskure ne. Ni ma na karanta wani ɓangare na wannan kurakurai da ke cikin wannan littafi, saboda haka bai halatta sayar da shi ba har sai an gyara kurakuran da ke ciki, musamman waɗanda suke da haɗari game da aƙida ta musulunci. Na gan shi a nan masallacin, ya kamata yan hizba ko yan agaji su yi ƙoƙarin hana sayar da shi, yan kwamitin masallaci su dakatar da sayar da dukkan wani gurɓataccen littafi har sai bayan mai shi ya gyara kurakuran da ke ciki, musamman ma dai shi wannan littafi mai suna Mutuwa Mafarin Tafiya, akwai kurakurai waɗanda suke buƙatar gyara. Wani na tambaya game da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mai hukuncinsa? Bayan haka ya halatta a yi masa magana ko a yi masa sallama? Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kashe shi ake yi. Ina hukuncin ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci ya yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Don zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen ta'addanci kenan a bankasa. An gane ko? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai a nan sai mun kashe ka dan kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncinsa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma, to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki ƙarƙashin ka, kamata ka kore shi, baya da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba, bai kamata ma a rinka masa magana ba ko a masa sallama. A mutumin da baya ganin annabinka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah? Allah tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wannan takardar doguwa ce, wata baiwar Allah ta rubuto cewa wanda ta rubuta takardar a kansa yana zuwa nan karatu, don haka take so a karanta game da shi. Shafi biyu, kaga da yawa da yawa abin da dai takardar ta kunsa, ta ce ya aure ta a shekara ta 2000, wato miladiya kenan. Sannan bayan ya aure ta da waɗansu 'yan watanni da ya tashi yin kuma sai ya sake ta, lokacin kuma tana da yaron ciki kamar wata ɗaya. Sai da aka yi wata 6 ko 7 cur bata gan shi ba, bata ga aikensa ba, tana ta fama da wannan wahala ta ciki da sauransu. Bayan shuɗewar wani lokaci mai tsawo sai ya aika mata da kuɗi naira 5,000, yadda sai bayani fitin nake faɗa muku. To daga nan gurin bayan ta haihu kuma yarinyar ta ɗan yi wayo shekara 2 a wajensu a gidansu, sai kuma ya zo ya ce zai ƙwace 'yar daga hannunsu, tun da gidansu babu tarbiya, ba a yin karatun boko, ba kuma a yin karatun addini, da haka shi ba zai yadda yarsa ta taso a gidan ba, musamman kuma tun da ita uwar ta yi aure, yar yanzu tana hannun kakanninta, shi bai yadda da kakannin ba, yar za ta lalace, don haka a bashi yarsa. Ta ce to amma kuma shi da yake son a bashi yar mashayi ne, haka ta ce yadda ta faɗa kenan. To saboda haka wai take so in yi amfani da wannan dama in yi wa mazaje kashedi su daina yin irin wannan hali na rashin kyautawa. To ai ba zan yi wa maza adalci ba idan kawai na ci gaba da yin faɗa daga wannan takardar. Takardar kawai na gani, ban ganki ba, ban ji bayanin ki ba, ban yi miki tambayoyi na gane gaskiya ko rashin gaskiyar abin da ke rubuce ba.
Iya yi wa abin nan da kika faɗa 100% gaske ne, haka ne? Ta iya wa 100% ƙarya ne. Ta iya wa 50 gaske, 50 ƙarya. Ta iya yi wa idan an nemi bayani daga wajensa shi kuma ya kare kansa. Yi haka wasu in yi masa faɗa. Idan ne haka ya ban kyauta ba. Ai ga ka'ida sai ka ji wannan, ka ji wannan, sannan sai ka iya wa mutum faɗa. Amma dai ga ka'ida yadda take a cikin addinin musulunci, idan mutum ya saki mace tana da juna biyu, to wajibinsa ne cinta da shanta har ya zuwa lokacin da za ta haihu. Haka bayan ta haihu, wajibinsa ne kula da ita wajen abinci, domin sai ta ci ne sannan nonanta zai samu ruwan da jaririn zai sha. Ciyar da ɗansa wajibi ne. Yanzu ɗan baya cin abinci sai daga abin da mahaifiyarsa ta ci. Da haka dole ne ya sai wa uwar kayayyakin gina jiki wanda zai taimaka wajen bata lafiyayyen mama da yaro ke buƙata a wannan watanni nashi na farko. Da haka wajibi ne uba yayi wannan. Idan yana da adalci sai je su zauna shi da uwar, ta san daidai samun shi, shi ya san daidai samun kansa, ya ga cewa menene halin ciyarwar da zai ɗauka ya rinka bata duk mako, duk wata ya rinka aiko mata kayan abinci, zai riƙa yi bayarwa, kuɗin zai riƙa bayarwa ta saya, a'a zai riƙa kawo kayan abinci yana bayar da kuɗin cefane, yadda duk suka yarjejeniya shi da ita. Idan sun yi rigima, sun yi kiki kaka, an kasa gane yadda za a yi, sai su je kotu, sai alkali ya yanke, ya kalli samun mijin a wata, ya kalli halin da mijin yake ciki, ya yanke masa me ya kamata ya riƙa bayarwa, ko ya kawo kai tsaye kotu ta kai gidan, ko kuma ya kai gidan da kansa, ko ya kai wa mahaifin yarinyar ko wakilinta. Daga nan gurin har ya zuwa lokacin da wato ainihin yaro zai kasance an yaye shi ya fara cin abinci. To daga lokacin ciyar da uwar kuma baya kan shi, dan yanzu uwar ba buƙatar shi ya ciyar da ita, yanzu buƙatar shi ne ciyar da ɗansa. To don saboda haka sai daga kawo kuɗin abincin yaronsa da kuɗin maganinsa da kuɗin makarantarsa. Dan a wannan lokacin kuma ka'ida ta musulunci, uwa ce take da yancin riƙe ɗa in ba ta yi aure ba. In ba ta yi aure ba, ita ce take da yancin ta riƙe ɗa a hannunta. Idan ta yi aure, wannan yanci ya kau daga hannunta ya koma wajen uba. Daga zaran an ɗaura miki aure, cancantar da musulunci ta baki yanzu ta kau daga hannunki ta koma wajen uba. In za ki zauna har shekara 10 biki aure ba, ɗa yana hannunki. In yaron zai rayu har shekara 7, har 8, har 10, ke kika fi cancantar ki riƙe shi. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi jayayya tsakanin wani miji da wata mata bayan sun rabu, yana son ya ƙwace dan, ta je wajen manzon Allah ta ce wannan dan da ka gani, ciki na nan ce jakar da take ɗauke da shi, nono na shine abin shan sa, shine abincin sa, cinyata nan ne dakalinsa da yake kai komo, wurin da yake birgima ya kwanta ya tashi. Yanzu mun rabu da mahaifinsa, ya zo ya ce zai ƙwace shi, ya yi daidai? Sai manzo Allah ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke kika fi cancantar ki riƙe danki matuƙar baki aure ba. Ma'ana ta faɗi khasiyya guda uku wadda ita kaɗai take banta da su, uba baya da su. Ita take ɗauke da shi a ciki, uba bai ɗauke shi ba a wannan halin. Nonon ta ya sha girma, uba bai shayar da shi wannan ba. Sannan kuma ita take riƙe da shi tsakankanin kirjinta da cinyarta da haƙarƙarinta, yaron yake kai kawo har tsawon shekara 2. Liman arada an yutimma rada'a, duk wannan uba baya da wannan khasiyya din. Manzo Allah sai ce anti haqqu bihi ma lam tanki. To kin ga a nan gurin a yadda kika yi bayani kin yi aure, sai kika mai da da wajen iyayenki. To a lokacin da kika aure, ɗa ya fi cancanta ya koma wajen mahaifinsa. To wannan haka hali ya kamata a shari'ance, uwa ta riƙe ɗa, in ta yi aure ya koma wajen uba. To amma wani lokaci tare da uwa ta fi cancanta a bata ɗa, a iya hana ta. Wani lokaci tare da uba ya fi cancanta a bashi ɗa, a iya hana shi, idan an ga uwa tana da wani tangarɗa da ba za ta iya riƙe yaro ba. Kamar misali wawa ce, kamar misali ba mai kame kai bace ba, fitsararriya ce, kamar misali hauka ya kama ta, kamar misali tana da wata rashin lafiya ta dindindin, ita kanta ma ba ta iya kula da kanta, ballantana ta kula da wani. To dan me za a bar mata ɗa a nan? Duk da cancanta, duk da ba ta yi aure ba, sai ɗa ya koma wajen wa? Uba. To haka kuma idan uba ya zanto wato ba na tsatsai ba ne ba, ba kamalallen mutum ba ne ba, to shi ma nan gurin sai a hana shi ɗa saboda rashin kamalarsa. Ina fata an fahimta. Wato dai idan kowa yana cikin daidaitaccen yanayi da ya kamata musulmi ya zama, Daidaitaccen hali da ya kamata bil adama ya zama, to uwa ta fi cancantar a bata ɗa, sai in ta yare sai ya koma wajen uba. Ina fata mun fahimta. Wannan ka'ida kenan. Saboda haka wannan dai shine bayanin da zan yi miki. Ke yanzu kin san ina ne daidai, shi ma ya san ina ne daidai, sai ku ji tsoron Allah. Dan ko yar tana da buƙatar ku ku duka, kuma dukkaninku kuna son maslahar ta. Kada rigimar ku ko biyu ta cutar da ɗanku, ku rusa gobe da jibi ɗinta. Dan dukan wani mataki da zaki ɗauka na son rai dan ki musguna wa mijin, to kuma in hakan zai cutar da yar, kin ga baki wa yar ki gata ba. Haka kai ma dukkan mataki da zaka ɗauka na ka musguna wa matar, dan akwai wanda in sun rabu da mace so yake ga ya cutar da ita, so yake duk abin da zai bata haushi. To in kayi haka, matuƙar hakan zai cutar da yarka, to kaga baka taimaki yarka ba. Saboda haka sai ku ji tsoron Allah, fattaqullaha mastata'tum. Shine abin da zan faɗa miki tsakanin ke da shi. Ku ji tsoron Allah, musamman ana cikin wannan wata na Ramadan, ku yi abin da zai zame wa yarku alkhairi, ba abin da zai zame wa yarku sharri ba. Wani bawan Allah ya yi tambayar kan cewa akan sami waɗansu da suke bayar da rance na motoci, sai a ba mutum rancen mota, inda za a sayar da motar yanzu kudinta bai wuce 500,000 ba, amma sai a baka ita, za ka rinka bayar da wani adadi na kuɗi duk wata, ka biya cikin shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi ko shekara 2. Amma idan aka yi lissafi sai ka ga kuɗin sun tasamma 900,000, sakamakon an karkasa maka su gida-gida. In za ka biya ko yanzu ba yadda kuɗi ka ɗauka, motar ba za ta kai haka ba, kila 600,000, kila 800,000. Amma idan har zai kai wannan shekara ko wannan lokaci, to za ta iya kai miliyan 1, za ta iya ƙetare miliyan 1. Me hukuncin wannan cinikayyar? Wannan cinikayya ta zama riba, kaulan wahidan ta zama riba, shine zance mafi inganci. Duk abin da za a bambanta maka shi tsakanin kuɗi hannu da kuma bashi, to wannan ya zama riba. Mafi kyau musulmi ya nisance shi don kada ya fada cikin la'antar Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Kuma kallon ka taimaki mutum fa. Kuma ka taimake shi, kamar ka bashi mota, ka ce abu kaza ne saye shi, ka je ka aiki da shi, duk sanda ka samu ka ajiye min ka nemi gida, to yana ka nemi ka riƙe.
Eh? Ma'ana ni ne na sai mota, na je na sayo mota naira 700,000 a kasuwa, sai na zo sai na baka, na ce ni abin da na sai wannan mota naira 700,000, amma je ka kai harkar ka haɗa mun kuɗi na cif 700,000 ka kawo mun, san in ka kawo kuɗi mota ta zama taka na baka. Wannan taimakon sa kai, eh, wannan taimako ne kai masa, ya halatta. Eh. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake tambaya cewa ya halatta malami ya karɓi zakka? Wannan tambayar ko na ba ƙasa kenan ko? To ni dai ina tabbatar muku ba wani wanda ya bani zakka a nan garin tunda azumin da ya kama zuwa yau. Kar ku ce an bani zakka in baku ban baku ba. Duk wanda ya ce ya bani zakka in baku ba gaskiya ya faɗa muku ba, gani da raina. Haka ne? To sai mu koma kan fatawar. Ya halatta malami ya karɓi zakka? Malami ai mutum ne cikin mutane, ko ba haka ba? Waɗanda Allah sai a ba zakka su ne ajujuwan mutane guda takwas. In malami ya shiga ciki sai a bashi, in bai shiga ciki ba sai a hana shi. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bin sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Al fuqara talakawa, al masakin su ma talakawa. Menene bambancin alfuqara da almasakin? Waɗansu malamai suka ce ta hanyar hali ba bambanci, matakin tattalin arzikin su duk ɗaya ne, amma ta hanyar juriya ne aka samu bambanci. Alfakir wato baya iya tambaya, yana da kawaici. Almiskin kuma sai ya tambaya. To tunda shi alfakir baya iya tambaya, sai Allah ya fara ambatan shi. Talakan da gashi yana cikin talauci amma baya iya cewa a bani, sai Allah ya faɗakar da mu game da shi, ya fara ambatansa dan kar mu manta da shi. An gane ko? Almiskin kuma shi wannan kokon hana shi zai tambaya, da ya saba shekara mai zuwa, shekarar ta wuce ya karɓi zakka, wannan shekarar ma sai ya zagayo yayi ta gayar da kai, kai ka san wannan gayarwar akwai biyu: alfuqara da almasakin, talakawa ko mabukata. Al'amilina alaiha, waɗanda aka sa aikin zakka.
Wato suka taya kan lissafi, ko kuma hukuma ta sa su a matsayin hukumar zakka. Akwai hukumomi kamar yanzu a jihar Kano akwai Zakka Commission, a Zamfara State ma akwai Zakka Commission. Wannan hukumomi ne da gwamnati ta kafa don su rinka bin kadin zakka, su tabbatar an fitar da ita. To wanda yake cikin hukumar zakka ya halatta a bashi wani abu cikin zakka, ko wanda yake dan kwamitin lissafin zakka, ko wanda ya taya ka lissafi a gonarka wajen tantance buhu nawa ka yi ko dami nawa ka yi, sannan nawa ne zakka ta kama, ya halatta a bashi wani abu cikin zakka dan ya zama al'amili na alaiha. Sannan sai al-mu'allafati qulubuhum. Al-mu'allafati qulubuhum nau'ikan mutane ne guda uku. Kashi na farkon su sun shiga musulunci amma musulunci bai kankama ba a cikin zukatansu. Ana sa ran in an ba su zakka sa ƙara zama da ƙarfi, to sai a ba su zakka, ko da su mawadata ne, sai a ba su zakka don lallashin su cikin musulunci. Kashi na biyun su ba su shiga musuluncin ba amma ana sa ran ba su zakka zai sa su shiga musulunci, to sai a ba su dan su shigo. Kashi na uku ba su shiga musulunci ba, ba a tsammanin su shiga, amma su shugabanni ne cikin mutanensu. Idan an ba su zakka sa iya ƙyale masu da'awa su shiga ƙauyukansu a yi ta yaɗa musulunci, mutane suna musulunta. In an hana su kuma za su zuga mutane a ƙi musulunta. Ka sa akwai irin dattijan maguzawa suna zaune suna shan barasa. In ka shirya da su ka sai musu babban riga wadda za su riƙa zuwa cin kasuwa, sun yadda ka shiga karkara su kai wa'azi, kowa ma ya musulunta. Su dai ba za su yi ba. In ko ka hana su, su zuga kowa a ƙi musulunta. To irin wannan babu laifi ka kai musu wani abu cikin kuɗin zakka. Eh, ka sai masa wata gari, ka kai masa zanna bukar ya karya, ya tafi yana zuwa cin kasuwa yana shan barasa. Kai ba dan wannan ka bashi ba, dan mutane su shigo musulunci. To sai ya sakan wa sauran mara su shigo musulunci. To duk wannan suna cikin al-mu'allafati qulubuhum. Sannan wa fir riqabi, ana iya bayar da zakka ga bawa wanda aka rubuta masa fansa, sai a bashi kuɗin zakka dan ya fanshi kansa. Wal gharimina, sai waɗanda bashi ke kansu. Wa ibn sabili, sai matafiya wanda guzurun sa ya yanke. Wa fi sabilillahi kai, sai kuma wato ainihin wajen yaƙi, yaɗa kalmar Allah. Waɗansu malamai sun takaita wannan akan yaƙi, sawa'un tanadin makamin yaƙi, sawa'un tanadin abinci ko kayan guzuri na tafiya yaƙin, ko kuma waɗansu malamai sun fadar ma'anar fi sabilillahi cewa malami da zai tafi da'awa wani ƙauye ya halatta a sa masa albashi ko alawus a kowane wata daga cikin kuɗin zakka. Mota da za a rinka shiga karkara da ita, mashina da za a saya a baiwa matasan da suke da kishin su keta inda ƙauyuka suke su isar da musulunci, duk da kuɗin zakka za a iya yin wannan. Kekuna ga waɗanda za su iya shiga irin ƙauyuka, duk wannan za a iya yi da kuɗin zakka, duk yana cikin fi sabilillahi. Sannan sai wabin sabil, wato shine matafiyi da guzurin sa yanke. To kaga idan malami ya shiga cikin alfuqara, ya shiga cikin almasakin, duk za a iya bashi zakka. Ya shiga cikin al'amilina alaiha, za a iya bashi zakka. Ya shiga cikin algharimina, ya shiga cikin fi sabilillahi, ya shiga cikin ibn sabil, duk za a iya bashi zakka. Malami kamar kowane mutum ne. Amma idan malami yana da wadata, to haramun ne ya karɓi zakka, kamar yadda dukkan wani wanda yake da wadata haramun ne ya karɓi zakka. Dukkan wanda yake da wadata shi ma yana da abin da zai iya fitar da zakka, aka bashi zakka ya san zakka ce ya karɓa ya ci, to ya ci haramun. Matakar ya karɓa ya ci, ya ci haramun. Amma idan kyauta wani ya bashi ya ce wannan kyauta ce, ya karɓa ya ci, ya halatta. Dan kyauta daban, babin tana da faɗi, ka iya ba mawadaci, ka iya ba talaka. Amma zakka ba a baiwa kowa sai mutumin da yake mabukaci. Da haka duk wanda ba mabukaci ba idan ya karɓa zakka ya ci, ya ci haramun. Idan an baka kana matsayin malami, ka san ka wadata, to sai ka karɓa, ba za ka san haramun ne ka ci, amma kana da almajiranka mabukata, sai ka tallafawa almajiranka, sai ka taimaka muridai waɗanda suke na kusa, sai ka ta tallafa musu. Wancan baya da mashin, ka sai masa. Wancan katangar gidan shi ta zube, ka taimaka masa. Wancan baya da jari, ka bashi. Wancan yana son ya aurar da yarsa, ka bashi abin da zai sai gado. To wannan shehin arziki haka yake yi, malamin arziki haka yake yi. Idan ya karɓi zakka shi ya wadata, sai ya rarrabawa na ƙasa kowa ya samu, sai ya zama indararo na alkhairi. Dukiya in ta zo kansa sai almajirai su samu, amma ba ya riƙe shi kadai ko kuma a'a ta kalilan wa aka da ba, a'a ba zai haka ba. Allah cikin Sheikh Abdulaziz bin Baz, babban mufti na ƙasar Saudiya, matsayinsa a ƙasar Saudiya daidai da matsayin minista, haka albashinsa yake, haka dukkan wani gata da ake wa minista, tun daga allowances da komai da motoci da komai da office da ma'aikata komai, amma shi mufti ne na ƙasar.
Amma a yanzu idan ka je ka ce akramakallahu ga sadakar riyal, sai ya karɓa ce Allah saka da alkhairi. Yana da account da ya buɗe, sai ya je a saka ta a cikin wannan account. Riyal 10 sai ya karɓa, riyal 100 sai ya karɓa, riyal 1000 sai ya karɓa. Waɗannan kuɗi da ya ware su haka, sai ya buɗe ofishi na da'awa na musamman. Ƙasashen da suke ƙarƙashin tarayyar Soviet waɗanda suka daɗe ba sa addini saboda mulkin gurguzu ya danne su wajen shekaru 70. Kaga musulmi bai iya fatiha sallah ba. Kaga musulmi an tursasa shi ya raɗawa ɗansa suna da ya dace da mulkin gurguzu ba sunan musulunci ba. Irin waɗannan mutanen bayan tarayyar Rasha ta wargaje suka ɗan sami yanci, sai Sheikh Bin Baz ke amfani da wannan asusun da yake karɓan kuɗin sadakan da ya san shi bai halatta ya ci ba, yake tura masu wa'azi. Kaga an tura wani ya gama karatu dan Somaliya ne, a tura shi aje ka je can kai wa'azi, albashinka duk wata ɗaya dala 1,000 ta America, duk wata ɗaya dala 800, duk wata ɗaya wancan tafi Tajikistan, wancan tafi Uzbekistan, wancan tafi Turkmenistan, wancan tafi Armenia, wancan tafi Georgia, wancan tafi ina ne, wancan tafi Chechnya. Haka ya riƙa tura mutane aka yi ta musulunta. To kaga malamai masu kishin addinin musulunci haka suke, sai su buɗe maka kai mai kuɗi hanyar da zaka samu lada, ba su takaita abin akan su ba. Amma duk malamin da yake ba malamin arziki ba, shi so yake shi zaka yi wa hidima, shi ka kai shi Makka, ka kai matarsa, ka kai yarsa, ka kai kanwarsa, ka kai kaza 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 kaza, shi dai shi daga shi sai 'ya'yansa. Amma ba zai taɓa buɗe ma hanya ba ya ce ga hanya zo ka gina alkhairi, zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka gina masallaci, suna zai ka gina musu masallaci, zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka ɗauki malami da zai karantar da su fatiha da za su yi sallah, zo mu je asibiti ga wani can yana buƙatar 5,000 ya tashi daga gidan asibiti. Wannan malaman suna ne kawai suke wannan. Amma malamin bid'a shi dai shi kadai, shi dai a bashi a bashi, kullum kamar ganyen rogo haka hannunsa yake, a bani a bani. Allah gane da mu, Allah sa mun gane. Saboda haka dai ina jaddada muku, dan waɗansu sun rubuta waɗansu takardu masu ban dariya haka, wani ya rubuto takarda ya ce zai aure in bashi sadaki, wani ya rubuto wani takarda ya ce in bashi kaza kaza haka. Wato wai su suna ganin cewa wato kamar akwai waɗansu mutane da suke bani waɗansu kuɗi masu ɗimbin yawa in ajiye kawai saboda waɗansu bukatu ko nawa ko kuma na Allah zai hukunci ranar tashin kiyama, yau mutum sara'ir. Kuma kun san cewa dai yadda dai ake maganganu haka cikin rufin asiri, wato kun san dai malami dai na farko ya kamata ku san cewa ya halatta in yi noma, ya halatta in yi kasuwa, ya halatta in koyar a makaranta, ya halatta in yi ababai da dama daga cikin sana'o'i, ya halatta in yi da kaina, ya halatta in sa wani yayi, duk ya halatta wannan. To shikenan. Mu je malam Sa'idu. Za mu shiga suratul Anfal. Za mu shiga suratul Anfal. Suratul Anfal ita ce sura ta 8 idan ka faro lissafi daga sama, kuma sura ce wadda take madaniya. Wa ayatuha 75, tana kunshe da ayoyi 75. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة
Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Abdullah dan Abbas ya tabbatar da cewa Suratul Anfal ta sauka ne a lokacin yaƙin Badar. Ta sauka ne a lokacin yaƙin Badar. Badar suna ne na rijiya. Daga baya filin da rijiyar take ciki aka ambace shi da suna Badar. Daga baya kuma wurin ya zama gari, a yau ana kiran shi da suna Badar. Idan ka bar Madina akan hanyar zuwa Makka, tsohuwar hanya ta da ba ta yanzu da motoci ke bi ba, tsakanin Badar da Makka kusan kilomita 70 ko wani abu makamancin haka. A nan ne inda aka yi yaƙin Badar, wanda aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Sababin yaƙin Badar, abin da ya haifar da yaƙin Badar shine sanin ku ne cewa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira shi da babban sahibinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Daga baya sauran sahabbai da suka samu sukuni kowa ya rinka yin hijira ko ɗaiɗai ko biyu. To a wannan lokaci tunda kafirai suna da ƙarfi a Makka, duk wanda ya zo fita daga Makka zuwa Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya da sukunin fita, sai dai ya fita a ɓoye, wani lokacin cikin duhun dare. Don haka baka isa ka ɗauki dukiyarka ba, baka isa wani lokacin ka ɗauki abin hawa ba, sai dai ka fita a sace. In ma har ka ɗauki dukiyarka da abin hawanka, to dama sun sanya mutane a bayan gari akan hanyoyin da suke zaton ana iya bi don zuwa Madina, sai su tsare ka akan hanya su ce ka zaɓi ɗaya, ko dai ka bar dukiyarka da duk abin da ka mallaka ka tafi Madina kai kaɗai, ko kuma a'a su kashe ka su ƙwace dukiyar. To wannan ta sa da yawa daga cikin sahabbai suka riƙa barin dukiyoyinsu ba dan suna so ba, suka rinka zuwa Madina ba su da komai. Sai ka ga gawurtaccen attajiri a Makka ya bar kantinsa, ya bar jarinsa, ya bar dabbobinsa, ya tafi Madina baya da komai. Kafiran Makka sun ƙwace, sun riƙe a wannan matsayi. To haka aka yi bayan Annabi ya je Madina tsawon shekara biyu, an yi shekara ɗaya ana cikin ta biyu, sai ya ji labarin wani gungu na 'yan kasuwa na mutanen Makka wanda suke dama a shekara suna yin tafiya ta kasuwanci daga Makka zuwa ƙasar Sham. To kuma ba su da wata hanya sai sun bi ta kusa da garin Madina, sai sun bi ta kusa da Badar, hanyar da take kai su kenan ƙasar Sham. To sun tafi ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji labarin cewa lalle wannan ayari na 'yan kasuwa suna kan hanyar dawowa daga Sham don komawa Makka, kuma sun je sun ciyo riba ta kasuwanci mai yawa. Sai ya ce da sahabbai, ya kamata mu datse hanyarsu da za su bi kusa da Badar, idan sun zo sai mu ƙwace dukiyar da ke hannunsu a madadin tamu da aka ƙwace a Makka da za mu fito hijira. Ina fatan kun fahimta. Hakan da suka yi zalunci ne ko adalci ne? Adalci ne. Sai sahabbai suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun fito daga garin Madina kafin a je Makka, sai labari ya kai wa Abu Sufyan cewa fa ga abin da yake faruwa. Da Abu Sufyan ya ji labari, sai ya samu wani mahayin doki mai hanzari ya aika wa mutanen Makka cewa to ku yi maza ku fito don ku zo ku kare dukiyarku, dan na ji Annabi daga Madina ya taho da sahabbansa don su zo su ƙwace dukiyar wannan a madadin tasu da aka ƙwace a Makka. Ku fito cikin hanzari ku zo ku ƙwace dukiyarku. Da mutanen Makka suka ji labarin haka, duk aka yi shela cikin gari, tunda wannan shine madogararsu ta fuskar tattalin arziki.